Kallo da sauraro za su ji sunanka da cikakken sunan wannan kamfani naku.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni sunana Abdullah Muhammad Lawal. Sunan kamfaninmu Bani In Baka Bureau de Change. Asalin sunan da ya dace a bawa canji kenan ko? Ka ba da abin da kake so, a baka abin da kake so ka karɓa. So, ni ne manajan wannan kamfani, kuma this is a family business da muke running gaba ɗaya.
Za mu so mu ji tarihin kafuwar wannan kamfani.
So, wannan kamfani, well, gaskiya kamfanin an kafa shi particularly ni kamun in ce na yi wayo mai ƙarfi ma. So da kamfanin at least it's been running for kamar shekara 30 haka. Mahaifinmu shi ya kafa shi, Allah ya mai rahama. Shi ya kafa shi. Ya rasu a shekara 2 da suka wuce. To, bayan rasuwarsa sai muka ci gaba da tafiyantar da kamfani, saboda kamfanin ya daɗe yana aiki. Ya zama ni na zama da manaja, babban yayanmu a Alhaji Auwalu chairman wa wannan kenan. Sai ya zama shine sabon chairman ɗinmu na kamfanin.
To, za mu so mu ji irin gudunmuwar da kuke bayarwa ta fannin tallafawa matasa da ma shi kanshi ci gaban da kamfanin ya samu.
To, a tallafawa matasa da mutane in general. Shi wannan kamfani na Bani In Baka a kasuwan nan ta canji gaba ɗaya. Wannan magana da zan gaya miki, ko ince magana da za ku ji na faɗa, magana ce wadda duk wani ɗan wani ofis daban da aka samu a kasuwan nan ta canji zai faɗa muku cewa a sama da kaso 80 na kasuwan nan, yawanci wannan ofis ɗin shi ya kawo su kasuwan nan, saboda suna ɗaya daga cikin manya-manya kuma na farko ma offices ɗin da aka kafa a kasuwan nan, in ba ma na farko ba. So da yawa daga cikin matasan kasuwan nan zai zama na ko dai mutum a kasuwance ɗa ne na ofis ɗin nan ko kuma jika ne na wannan ofis ɗin. So da yawa daga cikin offices ɗin nan da matasan da suke kasuwa, da wanda na jini ne da ba na jini ba, duk yawanci wannan ofis ɗin shi ya kawo su wannan kasuwa. A taƙaice dai ofis ɗin nan shi ya raya kasuwan nan gaba ɗaya.
Me yake kawo muku koma baya a kasuwancin dala?
To, a kasuwancin dala gaskiya abin da ke kawo mana koma baya, ni a tawa fahimtar, a kin san komai akwai nagari akwai ɓata gari a komai. So tabbas gaskiya wani lokacin hayaniya da rashin haɗin kai a yanayin mu, ba iya 'yan kasuwa na Abuja ba, da na Kano, da na Lagos, da na Port Harcourt, da anywhere else. So rashin haɗin kai da yake ja wasu suna tsayawa a gefe ko a kan titi suna hayaniya da waye yana kawo rashin natsuwa a kasuwan nan. Wani sa'in yana sa mutane su ƙi samun natsuwa da zuwa a zo ayi hulɗa da su. Sannan kuma da abin da ya shafi rashin daidaituwa tsakanin mu 'yan kasuwa da gwamnati. Wannan ma yana affecting kasuwancin mu gaskiya sosai.
Ranka ya daɗe, kamar matsalar abin da yake kawo muku koma baya. Za ka ga wani ya zo ya kira ka ya ce ka zo hotel ko wani guri ka karɓi dala. Sai ka je ka karɓa, bayan ka dawo ka ga ba mai kyau bace, ko kuma ya yi ƙoƙari ta wannan hali. Wannan kiran naka dai ya yi ƙoƙarin cutar da kai. Ya kuke ma magance haka?
So wannan farko duk ma abin da kake a rayuwa dai, abin da zai fara kare ka dama addu'a ce, Allah ne zai kare ka. Saboda in za a cuce ka ko za a yi ma wani abu, a duk ta yanda ka bi, in dai Allah ya ƙaddaro abu zai faru, zai faru. So addu'a ita ce matakin farko dama. Abu na biyu kuma shine dama duk abin da mutum zai yi ya kamata ya ɗan rage wato zalama da kwaɗayi. So muna ƙoƙarin ya zamana cewa mu dage mutum in dai zai zo zai yi kasuwanci, ya zo wurin mu inda yake, ya zo muyi kasuwa da shi. Saboda nan wurin idan ya zo an ga shigarsa, mutane da yawa sun ga a me ya zo, ya zo ya zauna a ofis da waye. So kuma mu a nan ofis ɗin muna using policies na ɗaukan wato details ɗin mutum idan ya zo, ko phone number ɗinsa sometimes da ID card da waye. Ba muna sharing ma mutane ba, amma for record keeping ɗinmu. So duk sanda aka samu matsala a wani particular transaction, mun san cewa okay, da wannan ne muka yi transaction aka samu wannan particular matsalar. So muna limiting wannan a zuwa wani waje mu je mu samu mutum, mu je mu kai mai dala, in dai ba ya zama cewa na gida ba ne shi sosai.
An san shi, mun saba hulɗa da shi, ba mu da matsala da shi. So muna iya wannan ƙoƙarin ya zama na cewa mutum sai wanda aka saba da shi ake zuwa wurin shi, saboda duk a yi limiting wannan abubuwa.
Ko me yake kawo tsadar dala, ta yadda ko me yaro ka gani in ta mai magana zai ce, in aka tambaye shi menene me ya janyo tsada, zai ce maka dala?
So tsadar dala dai, first things first, yanzu abu na farko dai shine abin da za a fara dubawa shine yanzu dalar ba ta da wani takamaiman farashi a gwamnatance. Tunda wannan gwamnatin ta fara, dama dalar an ce ta nemo wa kanta farashi. So haka dala ta nemo wa kanta farashi, first thing shine a me kake yi wanda kake hurɗa da ƙasashen waje, kuke kasuwanci da su? Wato ita wannan ƙasar a matsayinta na ƙasa Najeriya, me take da wasu ƙasashe a ƙasar waje wanda take siyar musu ko take basu, wanda su kuma za su bata dala, wanda dalar za ta samu a ƙasa, ya zama da cewa ga ta nan available, har ba ta zama wani abin tashin hankali za a ji ana neman ta da wahala da komai da komai na tashin hankali da zai sa ta yi tsada? So ina gani dai abu ne wanda yake a gwamnatance akwai abubuwa da yawa da suke contributing, amma dai na farko dai shine wannan factor din ya fi kowanne girma, tunda mu yanzu a ƙasar nan mun sani ba abu ne ɓoye ba, ƙasar mu ba wani abu muke producing ba. Kamfanonuwan mu da yawa ba sa aiki, abubuwan mu da dama, hatta harkar mai, komai namu yayi ƙasa. So ba wani abin da ƙasar mu take haɗawa take kaiwa wata ƙasar tana siyarwa har da za mu samu wannan dalar ta shigo mana. Sai zama na kusan komai da dala kuma ake yi, kuma mu dalar nan bamu da, saboda ba mu sayar da abin da za a bamu dala. Wannan gaskiya na taimakawa sosai wurin tsadar dala, tare da wasu abubuwa wanda ni maybe ilimi na bai kai nan wurin ba.
To, ga wanda ya kalli shirin da yana sha'awar mu'amalanta wannan kamfani, wani hanyoyi zai bi don samun?
Eh, muna da phone numbers, nambobin waya, zan faɗe su yanzu, zan ba da guda uku a ciki. Sannan kuma akwai katinmu, sannan muna da email. So number wayar, if it's okay, in zai yiwu za a iya riƙewa, sai in faɗi number wayar. Ko number mu ta farko 080 370 220 15. Akwai number mu ta biyu 080 65 62 5 6562 2000. Sai akwai number wayar mu again, 080 3495 1671. So akwai email ɗinmu kuma baniinbaka5@gmail.com.
Za mu so ka tallata wannan kamfanin da irin harkokin kasuwancin da yake yi.
Wannan kamfanin farko dai dama kowa riga san canji ake, muna canja kuɗi. So bugu da ƙari kuma transfers, wanda mutane ba akwai ƙasashen da ba ma sa iya kaiwa ko kuma ba sa iya tafiye-tafiye sosai ma zuwa wannan ƙasashe. So duk wata transfer zuwa wata ƙasa, abin da ya shafi China, America ko ƙasashe a cikin Europe, ana yin wannan transfers ɗin nan duka ana yi. So abin da ya shafi also mutum ya zai receiving kuɗi, yana so shi ma daga wata ƙasa ya karɓi wannan kuɗin a bashi naira a nan wurin, shi ma duk ana yi a nan wurin.
Mutum yana shigo wannan kasuwar a daidai wannan plaza wannan ofis?
Eh, wannan plaza dama ya tafi zama prominent, Zone 4 Plaza kenan. So kana shigowa Zone 4 Plaza, suite number 1 office, wato number 1 da yake kallon gate din directly. So a kan Constantine Street ɗin nan shine anan office ɗin yake a Zone 4 Plaza. Bani in baka Bureau de Change.
Fatan alkhairi ga mai girma ciyaman da kuma al'ummar da kuke jagoranta a ƙarƙashin ku.
So jama'a in general muna musu fatan alkhairi, kuma muna fata Allah ya daidaita wannan farashi na dala da yake sa muna wato aibata junanmu, wannan ya nuna ya ce shine dalili, wannan ya nuna ya ce wancan ne dalili. Allah ya sauƙaƙa mana wannan al'amura, Allah ya daidaita wannan farashin dala, ya kawo mana sauƙi a ƙasarmu gaba ɗaya. Sannan mai girma chairman, idan kuka kalli office ɗin kun san iya alhamdulillah chairman yana ƙoƙartawa office na ofisoshi da dama za ku shiga ba za ku gansa haka ba. So gaskiya alhamdulillah muna jin daɗin abin da chairman yake yi a office ɗin nan. Muna yin fatan alkhairi, Allah ya ƙara albarkar dukiya, kuma Allah ya ba shi rayuwa mai albarka. So mu ma muna godiya. Thank you very much.